Ƙasar Iran ba taɓa dogaro da ƙasar Rasha domin kare iyakokinta ko kuma domin ƙarfafa rundunar dakarun sojinta ba. A cewar babban kwamandan kare juyin juya halin ƙasar ta Iran, Mohammed Ali Jafari, ya bayyana cewa a halin yanzu ma ƙasar Rasha ta dogara da makaman ƙasar Iran domin yaƙin da take fafatawa da ƙasar Ukraine, dangin makaman missiles masu cin zango tare kuma da jiragen marasa matuƙa na drones. Abin lura, wannan rahoto ya kasance mafi gaskiya daga abin da gidajen watsa labarai suka wallafa. Duk abin da aka ji ya zo a rubuce ne a jikin jarida, ba ra'ayi na mai wannan shafi ba. Jafari ya bayyana wannan lamari ne a cikin wata tattaunawa da aka gabatar tare da shi wadda aka wallafa a kafar watsa labarai ta YouTube a ranar Asabar. Ya bayyana cewa ƙasar Iran ta taɓa samun taimako domin haɓaka makaman missiles ɗinta daga ƙasar Koriya ta Arewa daga kuma ƙasar ta Libya. A wannan lokaci ƙasar Rasha ba ta bayar da wata gudunmawa ba, saboda haka a halin yanzu ma ƙasar Rasha take neman gudunmawa daga gare mu ta hanyar amfani da manyan makamanmu na missiles tare kuma da jiragenmu marasa matuƙa, kamar da Jafarawi ya bayyana. Jafari ya ƙara da cewa a farkon shekarun fara juyin juya hali, injiniyoyin ƙasar Iran suna yin wani abu da ake cewa reverse engineering ta hanyar buɗe makamai ko kuma ta hanyar buɗe wani nau'in makami da ake so a kwafi fasaharsa domin ƙera shi, inda ya bayyana cewa daga baya injiniyoyin ƙasar Iran sun koma ƙera fiye da wanda suka kwafa, inda suka ƙera abubuwa wanda ya kasance nasu na kansu, mallaki kuma ga ƙasar ta Iran. Ya bayyana cewa a yau ƙasar Iran ta zarce ƙasar Rasha a tsarin harba makami precision tare da tsarin daidaito guidance technology, kamar yadda Jafar ya bayyana. Ba lallai ne a halin yanzu Rasha tana da ingancin da muke da shi a wannan fanni ba. Wannan rahoto nasa ya bayyana cewa ƙasar Rasha ta dogara matuƙa da makaman ƙasar ta Iran tare da jirage marasa matuƙa, duk da kasancewar Tehran ta sha bayyana cewa ba ta taimakawa ƙasar Rasha a hukumance. A ɓangare guda kuma an ga yaƙin da ya kacame tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Isra'ila a lokacin bazara. Babu wani taimako a lokacin yaƙin wanda ya shigo daga ƙasar Rasha kamar yadda Tehran ta bayyana. Ita ma kuma Rashan ta bayyana da bakinta cewa ƙasar Iran ƙasa ce mai zaman kanta wacce take da ƙarfin iko gurin kare kanta da kuma iyakokin ƙasarta, wadda har yanzu Rasha ta bayyana cewa Iran bata nemi taimako daga gurinta ba, kuma da zarar ta nema Rashan tana shirye domin tallafa mata. Sai dai a baya-bayan nan ministan harkokin wajen ƙasar Rasha Sergei Lavrov ya bayyana cewa ƙasarsa tana ci gaba da samar da kayayyakin aikin soji ga ƙasar ta Iran duk da takunkumin ƙasashen tarayyar Turai da Amurka wanda ya dawo kan ƙasar na baya-bayan nan. Jafar ya bayyana cewa tun a shekarar 1990s ƙasar Iran ta soma shirin yaƙi da ƙasar Isra'ila. Wani dalili ne sanya ƙasar ta mayar da hankali matuƙa gurin gina manya-manyan makaman missiles maimakon mai da hankalinta akan ƙera jirage na soji na yaƙi. Ya ce tun a lokacin an tsara cewa rundunar dakarun soji ta ƙasar Iran za su kula da fannin kariya, yayin da dakarun juyin juya halin ƙasar kuma za su kula da makamai masu linzami tare da ƙananan jirage na drones marasa matuƙa domin tabbatar da samun nasara daga dukkan kowace iriyar barazana da ka iya fuskantar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Sai duk da wannan ƙarfi, ƙasar Iran ta kasance tana sake fuskantar matsi ta hanyar amfani da jiragen sama na soji, kasancewar duk wanda suka kasance a cikin ƙasar ta Iran sun kasance tsofaffi ne tun kafin juyin juya halin shekarar 1979 wanda muke ciki a halin yanzu. Duk da yarjejeniyar euro biliyan 6 da aka rattaba hannu da Rasha domin kawo ƙerarrun jiragen na Sukhoi Su-35 zuwa ƙasar ta Iran, har zuwa yanzu ana samun jinkiri da jan ƙafa daga ƙasar Rasha sakamakon buƙatuwarta da kayayyakin yaƙi a cikin fafatawa da ƙasar take ta shiga yi da ƙasar Ukraine.